Dakarun soji sun hana shugaban majalisar dokokin Tunisia shiga ginin majalisar a ranar Litinin bayan shugaban ƙasar ya sanar da koran firayim ministan ƙasar da kuma dakatar da majalisar dokoki. Za a sassauta matakan takura na yaƙi da coronavirus a Afirka ta Kudu yayin da ɓarkewar annobar a karo na uku ta yi sauƙi a ƙasar. Masu garkuwa da mutane a Najeriya sun sako ɗalibai 28 daga cikin fiye da 120 da suka sace a farkon wannan watan a makarantar Bethel Baptist a Kaduna. Shugaban Mozambique ya yi maraba da agajin sojojin ƙasashen waje da za su taimaka wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a ƙasar. Gwamnatin Mali ta ce mutumin da ya yi yunƙurin daɓa wa shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Assimi Goita wuƙa a makon jiya ya mutu a hannun jami'an tsaro.